Assalamu alaikum warahmatullah masu kallo da sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin daga masarautunmu na SDB Hausa TV Najeriya. To ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi.
To, jama'a assalamu alaikum. Sunana Hamza Jibrin Nuhu. An haife ni a garin Zangon Gabas a shekara 10 ga watan 2, 1977.
To ranka ya daɗe, yau ga ka a cikin shirin daga masarautunmu na SDB Hausa TV. Za mu so ka yi wa masu kallo da saurare ɗan jawabi na ita kanta wannan muƙami naka, shin gada aka yi ko kuma cancanta ce ta sa aka ɗauko ka aka yi maka?
To, alhamdulillah, a halin yanzu ni ne dagacin Zangon Gabas, kuma an naɗa ni Mai Martaba Sarkin Kano, Sarki Mai Martaba Sarki Ado Bayero shine ya naɗa ni a ranar 3 ga watan 10 a 2007. Kuma na gaji mahaifina ne, wanda shi ne dagacin Zango, Alhaji Jibrin Nuhu, wanda daga shi kuma Allah ya sa wannan gado namu mai albarka ya zo kaina, nake yin wannan sarauta tsawon waɗannan shekaru da Allah ya gwada mana a halin yanzu. Muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan lokaci da kuma waɗannan shekaru masu albarka. Mun gode masa ƙwarai da gaske, kuma muna gode wa al'ummarmu da suke ba mu cikakken haɗin kai wurin tafi da wannan aiki na dagaci a wannan gari mai albarka.
Na'am. To duba da yadda ka a baya ka ce Mai Martaba Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero shi ne ya ka, to kaga abin ya kama ba wai sabo ne kai ba, an jima ma a cikin harkar ana gudanar da abubuwa. To ranka ya daɗe, za mu so ka ɗan yi mana ɗan takaitaccen jawabi na bambancin ita kanta sarauta, irin yadda ake gudanar da abubuwanta, kamar misali na yadda ake ganin kwarjinin ta da da zuwa yanzu. Muna so ka ɗan yi mana ɗan jawabi a taƙaice.
To, alhamdulillah, kamar yadda aka sani, sarauta aba ce da take da kwarjini da kuma daraja, wanda kuma dukkan waɗannan daraja da kwarjini suna bin wanda yake riƙe da sarautar ne. Alhamdulillah, a baya, lokacin Mai Martaba Sarki da wannan lokacin, duka sarakunan da suka zo ana bakin ƙoƙari wurin ganin an tabbatar da wannan gado kuma an bi shi, an kiyaye mutuncin sarautar kamar yadda aka gada. Tunda daga kan Mai Martaba Sarki Ado Bayero zuwa Sarki Halifa Muhammadu Sanusi zuwa Sarki Aminu da ya gaji Sarki Halifa, har zuwa yanzu da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya ƙara dawowa a karo na biyu. Alhamdulillah, ana bakin ƙoƙari wurin ganin an sauke nauye-nauye na al'umma da kuma ayyuka kafaɗa da kafaɗa da al'ummarmu, wanda kuma ita dama sarauta kullum aikinta shine ya za a yi a taimaki al'umma, ya za a yi a ga ina haƙƙin wani talaka ya shiga ko wani mai rauni a taimake shi, ya za a yi a gina harkoki na addinin Musulunci da haɓaka su, kamar irin saukar karatun Alƙur'ani zuwa gurare na addini, buɗe masallaci. Kullum shi mai sarauta hidimarsa shine samarwa da al'umma wani abu da zai zama sauƙi a tare da su.
Na'am, to a yankin nan naka ranka ya daɗe, wani irin ƙalubale ake fuskanta?
To, alhamdulillah, ƙalubalen da muke fuskanta ƙalubale ne wanda ya shafi matsalar hanyoyi da muke da su. Akwai gurare da muke da zaizayar ƙasa da kuma matsala ta rashin aikin yi ga matasa. Wannan su ne matsaloli waɗanda suke ci mana tuwo a ƙwarya, wanda kuma muna kira ga gwamnati da a shigo domin a magance waɗannan abubuwa.
To.
Ranka ya daɗe, irin kiran da kuke wa gwamnati, suna ɗan waiwaya ne ko kuma watsar da lamarurrukan suke?
Eh, alhamdulillah, ga kiraye-kiraye da muke akan abin da ya shafi zaizayar ƙasa, mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir, ya zo har mun je da shi zaizayar ƙasa da ta shafi Ɓulɓula, kuma ya je ya duba, ya tsaya a wannan gurin, sannan ya yi wa dubunnan al'ummar da suka taru a gurin alkawarin insha Allahu za a magance wannan harka ta zaizayar ƙasa. Akwai ayyuka da yawa wanda gwamnati sakamakon kiraye-kirayen da ake yi, kamar abin da ya shafi asibiti. A halin yanzu ana nan ana aikin asibitin wanda shi ma ɗan majalisar tarayya ne, Honorable Sani Wakili, ya kawo wannan aikin. Akwai aiki na makaranta wanda duka irin kiraye-kiraye da aiki da muke da kuma rubutawa da muke zuwa ofis ɗin hakimi, an samu abubuwa da dama na ci gaba a wannan yanki namu mai albarka.
To ranka ya daɗe, duba da irin abubuwa da suke ɗan kasancewa a sauran yankina, gefunan gari haka ko cikin gari, kaga irin abu na faɗace-faɗacen daba ko ƙwacen waya ko waye, wani irin mataki kuka ɗauka don daƙile wannan al'amurori?
Alhamdulillahi, masarautarmu muna da zauren shawara, muna da babban kwamiti wanda yake a Zango wanda muke tattaunawa akan abubuwan da suka shafi harkar tsaro da kuma abubuwa wanda suka shafi ci gaban garin. Alhamdulillahi, matsalolinmu irin waɗannan ba su da ƙarfi saboda muna aiki kafaɗa da kafaɗa da jami'an 'yan sanda, akwai kuma ƙungiyoyi na vigilante, akwai kuma civil defense wanda ba dare ba rana al'umma suna iya bakin ƙoƙarinsu wurin ganin an daƙile irin waɗannan abubuwa na faɗace-faɗacen daba da kuma abin da ya shafi satar waya. Duk da ba za a ce za a rasa ba nan da can irin, amma dai bai yi nauyi sosai ba.
Na'am. To duba da yadda abubuwa suke faruwa na maganar rashin aikin yi ga matasa da kake magana a baya, shin akwai wani ƙoƙari da kuke na wajen ku jawo yara ko a mai da su makaranta, ko kuma in an ga mutum yana da future wanda zai ɗan zama wani abu gaba, a ja shi a nema mai wani abun da zai yi ya riƙe kansa har ya taimaki wasu?
Eh, alhamdulillah, akwai ƙungiyoyi wanda suke ɗaukan nauyin marayu wanda kuma na garin nan ne. Akwai wasu a yanzu haka akwai wani kwamitin da muke da shi wanda yaran da basa zuwa makaranta, ina jin kusan 130, an mai da su makaranta, an ɗinka musu uniform, an yi musu duk abin da ya kamata domin ganin an magance yara da basa zuwa makaranta. Alhamdulillahi, muna da tsari wanda ana taimakawa yara da ayyukan yi inda aka samu wata ƙofa ko a kasuwa ko a wani guri, ana samu ana bakin ƙoƙari wurin ganin an sama wa yaran nan abubuwan yi. Amma dai ka sani, duba da yadda muke da yawan al'umma, idan dambu yayi yawa to dole sai an sa mai da yawa. Saboda haka muna neman agajin hukuma domin ta sa mana hannu a ci gaba da magance waɗannan matsaloli.
Na'am. To duba da irin yadda yanayi yake kasancewa, ba wani ɗan kira da kuke zuwa ga ƙaramar hukuma, don na ji baka taɓa nan ɓangaren ba, kamar shugaban ƙaramar hukuma, a ɗan kai koke na wani abu ko taimako ko kuma agazawa yaran da suke zaune haka sa su kai?
Eh, alhamdulillah. A dangane da abin da ya shafi ƙaramar hukuma, ina jin duk watan duniya muna security meeting a ofis ɗin mai girma hakimi na ƙaramar hukuma, kuma ana tattaunawa kowane gari, ba ma iya Zango kaɗai ba.
To ciyaman fa?
Wannan rahoton shine ake rubutawa har gurin ciyaman, kuma duk watan duniya muna ba su rahoto da abubuwan da ake ciki a garuruwanmu da kuma abubuwan da ake buƙata na dangane da wanda ya shafi al'umma, ko na tsaro ko na walwalar al'umma. Muna yin wannan ƙwarai da gaske kuma ana kaiwa ƙaramar hukuma, kuma alhamdulillahi.
Ƙaramar hukuma suna bibiya wajen ganin abubuwan ana turowa a ga ya za a yi a magance. Amma kasancewar gwamnatin sabuwa ce ko kuma su waɗannan shugabannin kamar yanzu suka zo, abin yanzu ne za su fara abubuwan da ya kamata. Amma dai a baya shi kantoma da kuma shi ma ciyaman ɗin da ya shigo yanzu suna ta ƙoƙari wurin shiga lungu da saƙo wajen ganin an duba abubuwan da za a taimaki al'umma da shi.
Masha Allah. To, wane fatan alheri za ka yi zuwa ga mai martaba Sarkin Kano, Malam Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu?
To, alhamdulillah, muna godiya ƙwarai da gaske ne wa mai martaba sarki fatan alkhairi, Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, kuma muna fata Allah ya riƙa masa, Allah ya tsare mutuncinsa, Allah ya tsare bayansa, Allah kuma ya kawo mana alkhairai da dukkan irin ƙoƙari da yake yi wurin fita ƙasashe don ganin an jawo wa jihar Kano alkhairi da kuma abubuwa da ake a cikin gida da ayyuka da ake wurin tsayawa akan adalci, wanda duk wanda ya san Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, mu dagatai muna tsoron mu je gaban sama da rashin gaskiya, saboda ba na gida akan tsayawa akan gaskiya. Muna masa fatan alkhairi, kuma ina fata Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka shi, ya tsare lafiyarsa da mutuncinsa, ya tsare mana jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya.
Alhamdulillah.